Assalamu alaikum. To, tambayar da kai kamar za ta yi faɗi da yawa, amma kuma ƙila zai in so kaina bari in rage mata faɗin. Domin ƙila da lokacin da ya kamata an sata da faɗinta bai ɗan zo ba. Amma a taƙaice, abin da nake so in shaida ma jama'a shine mun fara tafiya ta siyasa ta kuma ƙudurin fitowa takara ta neman gwamnan wannan jiha tamu mai albarka, jihar Katsina. Abin da na faɗa wanda kafin ya in je ko ina, dalilin da aka nuna min na roƙona in zo shine maganar tsaro. Kuma kamar yadda na sha faɗa ma jama'a wanda suke zo suka tambaye ni ko suka damu su ji wani abu daga bakina akan tsaro, farko dai gona ta ce, gona da na noma ko nake kan nomawa fiye da kusan shekara 40. Kuma alhamdulillahi ina tsammani kowa ya ji sunana akan haka, abin da zai fara tunani shine maganar tsaro. To kenan ba sabon abu ba ne, abin da na saba yi ne shekara da shekaru. Kuma dalilin damuwar da jama'a ke da ita akan tsaro ba wai a Katsina ba, har a ƙasa baki ɗaya. Amma dai mu na Katsina shi ya dame mu saboda ita ce jihar mu. Ba wannan dalili ne ya sa na amsa kira na kuma fito, ko in ce nake shirin fitowa domin in nemi yardar jama'ar jihar Katsina su ba ni dama da zan shigo in taka rawa irin wadda na saba, wadda na iya. Da fatan kuma Ubangiji Allah ya iya mana mu samu tsaro ba wai a Katsina ba, har ma da maƙwabtanmu jihohin da ke maƙwabtaka da Katsina da kuma insha Allahu ƙasa ma baki ɗaya.
A wace jam'iyya kenan ake tunanin fitowa ita wannan takara?
To, kamar yadda na faɗa a baya, abu ne yake da yawa. Don na ba da misali da zuwa tasha. Tashar nan za ta iya yiwuwa ko ta mota ko ta jirgin sama. Tunda Allah ya sa akwai wanda za su ɗauki, wanda suke wannan harka ta ɗaukar fasinja, to kakan dubi motocin da ke ƙasa ko jiragen da ke ƙasa, sai ka zaɓi wanda kake ganin shi ya fi ɗan kwanta maka rai da kuma wanda kake ganin zai kai ka inda ka yi niyyar zuwa. Domin ka zo a idon ka rufe, za ka iya shiga motar da waɗansu suka shiga wanda har su ba su kai inda suka yi niyyar zuwa. Mu ko so muke samu motar da za ta kai mu inda za mu je mu yi ma jama'a abin da ya kamata mu musu ba tare da ɓata lokaci. So in Allah ya yarda kwanan nan za ku ji wannan jam'iyyar. Domin in ma na zaɓa ko na gani zan zaɓa, to ya kamata a yi abokan tafiya a ce musu to mu shiga nan. In suka ce eh sun yarda a shiga, shikenan sai a shiga. To kuma lokacin za a kira kowa ko kuma za a ba kowa haƙƙin shi ya santa.
Sai dai kamar ganawar da ka yi da ƙungiyoyi yau daban-daban, menene aka samu tattaunawa da su?
To farko dai mafi yawan ƙungiyoyi na, ko in ce kusan dukkansu, sun taho ne saboda abu ɗaya da suka ji motsin shi ko suka ji labarin shi. Shi ne cewar maganar tsaro ita ce muhimmiya a cikin duk tafiyar. To kuma bayan maganar tsaro, mafi yawansu sun taho don suna ganin eh abin da na faɗa ɗin nan lalle zan iya cika shi. Da yawansu sun bayyana cewa da suka ji ni ne, ba sani na suka yi wasu, wasu kuma sun sani. Tunda ni cikakken ɗan jiha ne na Katsina. Kuma Alhamdulillah, mun ɗan sha ruwa iyakan gwargwado. So ni ba sabo ba ne, ba kuma baƙo ba ne. Ba da wannan dalili ne ya sa in suka ji sunan da yake sunan sun san suna. To sai su zo su ce ni ɗin ne, eh ni ne. To lallai mun yarda abin da ka ce za ka yi ɗin, muna da yaƙini da yardar Allah za ka yi shi. So wasu kawai wannan ne ya kawo su. Wasu kuma su zo su ce a'a, duk abin da za a yi da mu za a yi. Kada a bar mu a baya, muna cikin wannan tafiya. Wasu ma sun ba kansu aiki a cikin tafiya. Kenan ko da mun zo rabon aiki, mu sani wannan wurin sun riga sun ɗauka, suna so a sa su a cikin masu wannan. To duk dai fata ne na alheri da kuma nuna amincewa da wannan jagoranci da nake fatan jama'a gaba ɗaya al'ummar Katsina su ba mu dama don mu yi, domin mu buɗe duka abin da ya riƙe ma jama'a wuya ko kuma yake damunta. Domin shi tsaron nan shi ne kamar master key na komi: kasuwanci, ilimi, harkar noma da duk sauran abubuwa. To muddin aka samu maƙullin da ya buɗe wannan ya zuba ma wutar ruwa, to da yardar Allah duk sauran kuma za su bunƙasa.
Kamar ƙungiyoyi nawa kuka gana da su a yau?
To gaskiya ba zan iya faɗan yawansu ba, amma dai ina ganin ƙungiyoyin nan dai kai suna dai da yawa. Abin da kawai zan faɗa kenan. Amma sakatariyar ɗinmu suna da record ɗinsu. Eh, wannan shi ne kawai.
Ka bayyana za ka zo ka tunkari matsalar tsaro a wannan jihar. Tuni kuma ita gwamnati ta yi ƙoƙarin sasanci da inda ake samun wannan matsaloli da 'yan ta'addan nan. Wani wajajen ma su al'umma suna ga kamar akwai sauƙin da suka samu sakamakon wannan sasanci. Za ku ɗora akan hakan ne?
A'a. In na ɗora kan haka, ashe ni ba masanin tsaron ba ne ko ban ma san tsaron ba. Ai kuskure aka yi tun farko, kuma a nan ba zan ce kuskuren jiha ba ne kawai. Kuskure ne da ya samu asali tun daga sama, gwamnatin tarayya. Kuma na san ta, na san abin da nake faɗi, kuma na zauna kuma na yi aiki. Saboda haka ba abin da za a yi maganar ɗorawa ba ne ko a'a. Shi gini ko mun ƙwarewarka in ka san shi, in yayi wani irin tsagewa, to ina ganin gyaran shi sai dai ko ka ruguza ka sake, ko kuma sai ka dai mai wani illa babba kafin gyaran ya zo. To wannan haka dai zan iya cewa zan bar shi haka.
Wane saƙo ake da shi ga al'ummar jihar Katsina?
To, saƙon da zan faɗa shi ne farko dai da yardar Ubangiji da kuma amincewarsu, sauƙi na nan tafe. Domin kamar yadda nake ta faɗa kuma na maimaita kaina ko a yanzu, maganar tsaron nan dai ita ce makullin buɗe sauran abubuwa. Matsaloli suna nan da dama, amma ta tsaron nan ita ce ta farko. To da kuma ka samu kan wannan, lallai abin da zai biyo baya bai wuce harkar noma da kasuwanci ba, da ilimi da kuma kula da lafiyar mutane. Amma ta hanyoyin da aka san za su yi aiki ko suke aiki, ba hanyoyin da ake zaɓa ba su kasa fitar da mutane inda ake son su kai. So hanya ce muke so mu bi wadda take ɓillewa, ba mu shiga hanya da ba ta ɓillewa.